Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Rai, kashi na 9. Wata rana sun dawo suna hanyar zuwa gida, ta kalli Nana ta ce, "Nana, yaushe za ki je wajen mom ɗinki sai mu je tare?" Nana da tuni ta mance sharaɗin dadinta ta ce, "Ami ta bata nan, daɗi ya ce ba za ta sake dawowa ba, kawai ne ta mata addu'a. Shi ma baya nan lokacin da aka caka mata wuƙa." Wani birki Bili ta ja kafin ta ce, "Wuƙa kamar ya?" Nan Nana ta bata labarin yadda aka yi har Maryam ta rasu. Duk da bata gama fahimtar labarin ba, domin bata gane me Abdallah yake nufi ba. Shi ya ce sun rabu, ita kuma yanzu tana cewa ta mutu. To idan mutuwa ta me yasa yake ɓoyewa? Ai kuwa sai ta tambaye shi, domin ita fa tana jinsa kamar danginta. Duk da ta san ita bata kai wannan matsayin a wajensa ba. Haka suka ƙarasa gida tana ta sake-sake. Suna zuwa suka samu Game da a gida. Duk da ya sanar da shi da ita suka fita, amma ganinsu tare ya ƙara ɗaure masa kai. Bata bar gidan ba sai da ta yi musu tuwon semo da miyar kuɓewa da yake matuƙar jin daɗinta idan ya samu, sannan ta wuce. Suna cikin cin abincin ne Game da ya ce, "Amma dai man, yaushe ka fara ɓoye min abin da ya shafe ka? Na yi mamakin sake bata dama da kai bayan ka ce baka yarda da su ba." Shikenan tunda haka ka zaɓa ai. Duk abin da zai saka ka farin ciki ina maraba da shi. And from all I see, kana jin daɗin zumuncinsu da Nana. Ya yi murmushi mai sauti kafin ya ce, "Ai ka san ba zan taɓa ɓoye maka komai ba. Kawai dai ta ce ita tana ji na kamar danginta ne, ba za ta iya cutar da mu ba. Kuma na ba ta dama ta yi proving ɗin hakan. Amma dai gaba ɗaya saboda Nana na batta ta mai da nan kamar gidansu. To amma ka san me?" Game da ya tambaya. Dan kafin ya ce a'a ya ɗora da, "Ka zauna da ita, ka san tarihinta da komai da ya shafe ta. Hakan zai sa ka ƙara samun nutsuwa da amincewa da kai da ita." Abdallah ya ɗan ja numfashi sannan ce, "I don't think that will be necessary. Kawai dai na bata lokaci ne nima." Game da kuma dariya ya ce, "Shikenan idan ka ce haka." Shi ko AA tun bayan da ya tabbatar da Abdallah ya bar kamfani, shikenan ya manta da lamarinsa. A ganin shi yanzu ba shi da hanyar da zai zamar masa wani tarnaƙi. Ba laifi yana samun kan Bili, duk da ita tana da abin da take nema a karo na ƙarshe a wajensa. Ko kaɗan ta ki bashi kowace dama da zai zargi akwai wani abu a ranta. Tana zuwa aiki kuma duk abin da yake so tana yi. Sai dai yanzu ta daina bari su keɓe, musamman a guest house ɗin nan nasa. Yau ta shirya zuwa wajen Abdallah da tarin tambayoyi, domin dai tana so ta sani. A gida ta same shi da magariba, ta san yana gida, don haka ko kiransa ba ta yi ba ta yi wa gidan tsinke. Bayan sun gaisa ta ɗan yi wa Nana wasa kamar da yadda suka saba. Ta kalle shi ta ce, "Wannan zuwan na yau naka ne. Ina da wata tambaya da nake so na maka. Idan na sami yadda nake so zan iya maka tambayoyi." Ta ƙarasa magana da ɗan murmushi. "Ina jinki," ya ba ta amsa a taƙaice. "Ka ce min matarka ba ta ƙasar nan, ko rabu. Amma ranar na ji kamar Nana ta ce wai rasuwa tai, kuma kamar a gabanta aka kashe ta. Haka ne?" Bai san lokacin da ya bata amsa da, "Eh, haka ne. Ta rasu, na rasa ta har abada. Na kuma kasa saba da haka." Ya ƙarasa magana da alamun tana raɗaɗɗen rashin da ya yi. Take ga wani tausayinsa ƙarara a idanunta. Kana ta ɗora da cewa, "To da gaske wuƙa aka caka mata? Kuma waye? Ko baka san shi ba?" "Eh, shi muke zargi." Ta miƙe a gigice, shi ma ya miƙe. "Wani AA ɗin?" "Mai gidanki, AA Dodo." Yana faɗar haka ya ɓace kamar iska, ya bata a tsaye a nan. Da nugumi ya wanke mata fuska, ya saura jarumta da ta rage mata ta gushe. Ji ta yi kamar ba za ta iya motsa daga wannan tsayuwar da ta yi ba. Aiko sai ta shiga zancen zuci. Wannan dalilin ne sa Abdallah zuwa aiki kamfanin? Shin wannan ne sa AA kasa nutsuwa da Abdallah? To amma ya aka yi san cewa matarsa ce? To wai ma me zai haɗa ta da AA har ya sanadin barinta duniya idan har ya tabbata shi ɗin ne? Da kyar ta iya ɗaga ƙafarta, sannan a fili ta furta, "Idan ko har haka ne, sai na gano dalilin hakan. Ko ba komai aikinta zai kammala cikin sauƙi." Da wannan ta miƙe ta shiga mota jiki duk a sanye. Ko da ta zo bacci ta daɗe tana tunanin hanyar da za ta bi don gano gaskiyar lamarin. Duk da ta hango wahalar haka, amma dai ta ƙudurce a ranta sai ta gano ɗin. Washe gari sai da ta yi duk wani ƙoƙari don ganin ta riga AA shiga ofis. Nan ta hau binciken dukkanin durowarsa da tunanin ko za ta samu wani abu da zai taimaka wa bincikenta. Duk da ta riga ta fahimci shi ba mutum ne ma'abocin adana bayanai a kundin tarihi ba, wato diary. Amma tana yawan ganin shi yana rubuta duk wani abu mai muhimmanci a 'yar takarda ya jefa, ya rufe. Zatanta shi ne idan har ya taɓa samun saɓani da wani ko da wata, Da har zai iya zama haka ya ɗan rubutu a kai, tunda ta sha jin yana ci a bashi sunan wane da yake yin harkar kasuwanci irin nasa, kuma yakan ajiye. Sai dai har ya zo ya same ta bata samu komai ba, sai ta fara tunanin guest house ɗinsa. Haka kuwa aka yi, da aka tashi can ta ce su je. Shi kuwa daɗi ne ya kama shi domin ya manta rabon da ta je, kuma ya ƙi nuna mata ɓacin ransa akan haka. To duk yadda za ta yi ta yi, amma ta kasa gane ta yadda za ta fara tambayarsa abin da ya shafi lamarin da take son ya warware mata. Tabbas ba abu ne mai sauƙi ba, mutum ya kisa kuma ya iya furtawa, duk da ko irin yadda da yawa mutum. Ba wai ta yadda ba ne, tunda shi ma Abdullah ya ce zargi suke. To amma ba ta Abdullah kallon wanda zai ƙirƙiri zance kawai don sa rai. "Baby, are you here?" Ya katse mata zancen zucin da take. "Yeah, I'm with you. It's just that na ji sanyi ya sauko sosai ne, shine nake tunanin na wuce." Ta ba shi amsa. Sai ko ya kafe ta da idanu sannan ya ce, "To ki kwana mana." Da ya wani murmushi kawai ta ɗauki jakarta tana faɗin, "See you tomorrow at the office. Bye." Da kallo kawai ya bi ta ta bace tana ɓacewa ganinsa. Dan kafin ta ƙarasa gida ta fara lalaban layin Abdallah. Ta shiga kira ba ƙaƙƙautawa har sau biyu, sai dai shiru bai ɗauka ba. Bata kawo komai ba tunda yanzu dai suna zaune lafiya. A yadda take masa kallon ya rage zarginta, ya kuma saki jiki da ita. Duk da ba duka ba, ta kuma san albarkacin Nana take ci. Bai biyo kiran nata ba har lokacin da ta yada haƙarƙarinta za ta kwanta. Kamar daga sama sai ta ga sunansa na yawo akan wayarta. Aiko ta ɗauka da fatan ta samu abin da za ta nema a cikin sauƙi. Tana ta ayyana me za ta fara ce masa bayan gaisuwar da ta ji muryarsa ya doki dodon kunnenta. "Ya gajiya, ya ofis? Kin kira ina wajen aski ban tafi da wayar ba. Sorry. Hope all is well." Ya ƙarasa da tambaya. Sai da ta sauke numfashi a hankali sannan ta ce, "Taimakonka nake nema please. Kar ka ce min kuma ba zan samu ba daɗin Nana." "Ina jinki," ya faɗa a taƙaice. "Ina so in ji ta yaya mataka ta haɗu da AA. Har wani abu makamancin abin da ya faru ya faru ake zargin sa. Feel free, I'm with you and always be." Ya ce ta yi aiki a kamfanin ne na tsawon watanni bayan da na tafi prison. So shi ne. I don't know exactly what come across between them, but shi nake zargi. Ta kuma cewa shi kenan na gane inda abin yake. Kuma insha Allah idan har shi ne, sai ya karɓi sakamakonsa a hannu, no matter how powerful he is. Bai ce mata komai ba ya fara shirin kashe waya, sai ta kuma cewa ya sunanta? "Maryam," ya ba ta amsa, yana kuma faɗi ya kashe wayarsa. Ko ba a faɗa mata ba, abu ɗaya ne zai haɗa shi da matan nan, sai dai idan ya neme ta ne taƙi. Shi AA baya raina mace, idan har kin yi masa sai ya yi abin da zuciyarsa ta yi masa umarni, musamman waɗanda ke ƙarƙashinsa. Waye shiga da ta yi rayuwarsa ne ma ake ganin ya rage, tunda ba laifi yana ji da ita. Kafin ta ƙara lalubo abin yi, wayarta ta fara neman agaji. Wannan karan sai da cikinta ya ba da wani sauti ganin mai kiran ba kowa ba ne face Mustapha Boss. Da ɗaga cike da rashin ƙwarin gwiwa domin ita fa nema take ta manta ainihin aikin da ya haɗa ta da AA. Cikin murya irin tasa ta gadara da ɗamara ya ce, "Bilkisu, hope you are good. Na sami labarin akwai wani da ya buɗe kamfani irin na AA Dodo a Accra na motoci. Sai da ya sa aka kai wa mutumin sammaci cewar ya kwaikwayi irin logo ɗin brand ɗinsa. Yanzu haka ana kan shari'a. I just want to confirm it from you." Wani sanyi ya ɗan ziyarce ta, a take ta ji fargabarta ta kau, domin dai ba abin da ta yi zato kenan ba. Cikin girmama ta shiga masa bayani. "Yes sir, haka ne. Shi kansa logon da yake claiming it was planned by him. Shi ya sa wani yaron sai ya bayar da sample a wancan sabon kamfanin don kawai ya kama mutumin da laifi. Yanzu haka akwai wani kamfani na construction. Tun da ya ji labarin kamfanin ya kasa zama, so yake siye wajen don kai a kamfani mai kama da nashi a Nima." Boss Mustapha ya ajiya zuciya yana faɗin, wai wannan mutumin me yake ɗaukar kansa ne? Gani yake kamar ya fi ƙarfin kowa saboda yana da kuɗi? Da ya saurin cafasa, eh, bayan haka shi ya tsani competition. Zai iya yin komai akan dukkanin wanda ya ƙoƙarin zama kishiyarsa. Sannan kuma duk abin da yake so ya san yadda zai iya samu. A haka ma ya yi sauƙi akan bayasa. Ok, to ya zancen drugs ɗin da ake zargin yana fita da su shi da yaransa? Ya tambaye ta cikin gamsuwa da wancan bayanin da suka gabata. Eh, akwai wannan shi ma, duk da yana matuƙar kiyayewa kar a sani, amma baya shakka yin zancen a gabana. Maganar safarar ‘ya'ya mata ce dai ban da tabbas, domin ban taɓa ji ba ko ganin wata alama. Jin bata ƙara cewa komai ba ya ce, "Okay, in the next 30 days, You are expected to complete your job. I will, insha Allah. Stay safe, sir. Ya kashe bai ƙara cewa komai ba. Haka ta yi ta jera ajiyar zuciya bayan da ta ajiye wayar, sannan ta juya. Take bacci ya gaba da ita. Tana tashi da safe ta fara tunanin yadda za ta samu abin da take nema a wajen AA ba tare da ya bata wahala ba. Ta shiga cikin karsashi kamar ko da yaushe, sai ta samu bai ƙara so ba. Ba ta kira shi ba sai wajen ƙarfe 1 da ya kira ta yake sanar da ita baya jin daɗi. Yanzu haka yana gida, dakta ya gama duba shi, amma zai lallaba ya ƙarasa guest house. Baya son kwanciya a nan gidansa. Fatan samun sauƙi ta yi masa, ta ci gaba da aikinta har aka tashi. Kai tsaye can ta nufa, dan dai ta matsi ta yi abin da ya dace. Lokacin da ta je da yamma ta yi sosai, ta samu yana bacci, kuma da alama yana ɗan jin jiki, duk da bata tambaye me yake damunsa ba, amma dai ta gani a yanayinsa. Tana nan zaune tana aikin danna waya ya farka, aiko idanunsa suka sauka a cikin nata. Ya san tana da makullin gidan, amma bai yi zaton zuwanta ba, dan da bata ce za ta zo ba. Suna haɗa ido ta ce, "Ya jikinsa? Allah ya ƙara sauƙi." "I'm fine, kawai gajiya aiki ce, amma idan na ɗan huta kwana 2 shi kenan. Ina so ma ne tafiya ne, so ki shirya." Kafin ta yunƙurin cewa wani abu suka ji an turo ƙofar falon, karab idanunsu ya haɗu da Nabila. Ko ɗarba abin da Bili ta ji, domin dai ta san kowa ya san su tare, alaƙa ta wuce ta aiki. Duk da ganin da take masa a mafi yawan lokuta a ofis ne, amma dai yau gasu ta gansa a keɓaɓɓen waje daga ita sai shi, kuma ta san ba kowa ne ya san gidan ba sai iyalinsa. Ga mamakin Bili sai Nabila ta ƙaraso da fara'a suka gaisa, ta ɗan zauna, Bilin ta miƙe tana faɗin, "To Allah ya ƙara sauƙi sa, bari na wuce." "Amin, bye," ya amsa. Tana fita Nabila ta kafe shi da idanu, ta fara magana. "Na ga alama wannan yarinyar ta yi matuƙar sa'a a wajenka. Ko kaɗan baka shaka saka ta a kowane lamarinka. Ina ganin yanzu ba ni da sauran amfani a wajenka. Ina nema na rasa duk wasu damammaki. Yanzu ta kai dole idan mutum yana son ya ji daɗin zaman kamfanin nan sai ya bi Bili. Na daɗe da gano ita kaɗai ce macen da tafi kowa sa'a a kanka. Duk matan da kake mu'amala da su, iya abin da yake haɗa ku kenan har ku rabu. Amma ƙiri-ƙiri Bili ta fi ƙarfi na." Ta ƙarasa magana da alamun sarewa. Hannunta ya ja ya ɗora a kan ƙirjinsa, sannan ya ce, "Wannan ba kowace mace ba ce, ita ɗin ta musamman ce. Matsayin da kike da shi a baya a wajena kenan. Sannan a aiki ma she's the best." Ta san a yadda ya faɗi maganar, shi kansa ya san bata ji daɗin furucinsa ba. Sai dai iyaka gaskiyarsa ya faɗa. Amma sai ta ce, "Haka ne, baka yi ƙarya ba." Sai da ta tabbatar ya ci abinci ya ƙara shan magani, sannan ta tafi gida ta bar shi a nan, domin ya ce a nan zai kwana. Tsawon sati ɗaya AA ya ɗauka bai fito ba, yana kwance yana hutawa. Ita ko Bili bata ƙara bari sun haɗu ba, sai dai sukan yi magana ta waya. Ranar da ya cika sati ya shigo tana zaune a ofis ɗin. Suka gaisa, nan suka ɗan taɓa hira. Lokacin da za a tashi ya nemi su zauna su yi magana da ita. Sai da suka fito ya fara mata magana a wani ɗan ɗaki da suke yin taro kamar haka. "Kamar da yadda kika sani, na yarda da ke fiye da kusan kowa. A kanki na daina abubuwa da dama, wanda duk girman matata da nake gani ban daina ba saboda ita. A taƙaice bana shakkar ta san ina neman mata, tunda na yi mata alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Amma na rasa me yasa na kasa yarda da yanayin da nake ji a kanki. A baya-bayan nan na san zaki ce na fiye zargi. Wallahi Bili, duk abin da na hanga akan mutum da wahala ya kasance ba haka ba. Sai dai gyara kawai. Abin da yasa nake gaya miki haka, ba na ɗaukar cin amana da wasa. Duk yadda nake ji da ke zan iya manta hakan ko da zan cutu. Ba na iya haƙuri da wanda yake neman kai na ƙasa, ko wanda zai iya katanga a tsakanina da farin ciki na. Na sani mutane suna min kallon mai girman kai. Ba haka ba ne, tun tasowa ta haka na ga rayuwata, haka kuma zan ci gaba da bi da ita. Magana gaskiya na kasa saba da canjin da nake gani daga gare ki. Idan da akwai wani abu ki gaya min. Ba ɗabi'a ta bace rarrashin mace. Barke na rasa wace irin sa'a kike da ita a kaina. Yanzu idan kin shirya ki sanar da ni, wa zan samu wakilanki, zan aure ki." Bata san lokacin da ta ɗago idanu ta zuba masa ba. Ta tafi tunani. Ita baya cikin tsarin mazan ma da za ta iya aure. Duk da ba ta da wanda yake mata irin wannan son da yake mata. Amma duk da ita ma tana da nata taban da yake biye da ita, ba za ta iya auren mutum kamar AA ba. Ita asali ma bata taɓa son shi ba. Duk abin da take yi tana yi ne da umarnin shugabanta. Kin shiru. Will you marry me?
Wannan furici da ya doki kunnuwanta ya sa ta a firgici lokaci ɗaya. Ita koyo me take ji? Za ta so a ce mafarki take. Za ta so a ce duk a mafarki ta ji waɗannan kalmomin da ya jero mata. Ba ta cikin hayyacinta ko kaɗan, don ya shammace ta. Ita ba ta taɓa zaton zai iya neman ta da aure ba. Ba ma wannan ba. Ai ya riga ya gaya mata shi ya yi alƙawarin ba zai ƙara aure ba a tsarinsa. To anya ba wani plan ɗin yake da shi akan ta ba kuwa? Hannunsa ta ji akan nata yana matsawa da ƙarfi. Ta yi ajiyar zuciya da ƙarfin gaske, wanda hakan ne ya dawo mata da nutsuwarta da ta bata ta wucin gadi. Ta kafe shi da idanu kamar tana nazarin wani abu, ta kuma kasa magana. Ya ƙara cewa, "Bili, it seems ba za ki iya bani amsa ba yanzu ko? To ki je ki yi tunani, ina jiran ki." Yana shirin tashi ta tare shi da faɗin, "An yi man baiko tun kafin na zo Ghana. Kawai dai bana son wanda za a bani ne. Amma idan na gama da batunsa, zan iya kai wani gidanmu. Sannan sa, ka ce ai ba ƙarin aure a tsarinka. Me ya kawo canji haka?" "Ke ce kika kawo." Ya ba ta amsa yana ci gaba da tafiya. Ita ma miƙewa ta rufa masa baya suka fito, kowa ya nufi abin hawansa, suka wuce cike da tunani. A ɓangaren AA, duk jarumtar shi ya tsorata da lamarin Bili. Nema take ta ƙarar masa da ruwan kai. A baya can gani yake ba ta da wayan da za ta ɓatar da tunaninsa. Asali ma ganinta yake a tafin hannunsa. Amma a watannin nan ya kasa gane mata. Ta ƙi ta bashi dama gane me take shiryawa. A tunaninsa duk macen da ka furta za ka aura, dole za ta ƙara sakin jiki da kai, ka san haƙiƙanin ita wace ce. Duk da ba ƙarya ba ne, yana matuƙar ƙaunarta, sai dai ko kaɗan bai taɓa sha'awar zaman aure da ita ba. Duk da baya ƙyamar haka, sai dai bai ji zai iya ba. Ko da zai karya alƙawarin da ya wa Hajiya, to ba da ita ba. Sai dai baya ƙauna abin da zai raba shi da ita. Gabilu kuwa, ruɗanin da ta shiga bai bata ba sai da ta je gida. Ba ta taɓa ƙaunar AA ba, sai dai wani ɓangare na zuciyarta yana tausaya masa, domin duk irin tarin dukiyarsa, gani take bai yi sa'ar zuwa duniya ba. Wani lokacin taka haɗa ƙaddarar su waje ɗaya, ta ga kamar adalci shine su kasance tare har abada. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta yana bata tabbacin cewa za ta yi nasara a wani ƙuduri nata da yake mata yawo a cikin rai. Banda wannan, ai ita a yanzu burinta kawai shine asirinsa ya tonu. To ta ina ma za ta amince da buƙatarsa, ya aure ta kuma ya ƙare rayuwarsa a prison? A'a, never, ta furta a fili. Wani abin mamaki bai ƙara mata magana aure ba, duk da sun ci gaba da haɗuwa. Kuma yanzu aiki ya faɗa su akan kowace alaƙa. Shaƙuwarsu kuwa da Nana kullum ƙara ƙarfi take. Duk da yawan ta gidansu ya ragu, amma takan je ranakun ƙarshen mako. Shi ma Abdallah bai ƙara bi ta kan wancan zancen da ya gabata a tsakaninsu ba, sai dai yana yawan karantar ta, musamman idan ta shigo gidan. Wannan karan ya sanar da game da yadda suka yi, ya kuma ce su bata lokaci, wataƙila Allah ne ya karɓi addu'arsu. Da wannan suka ci gaba da harkokinsu. A yanzu kan babu laifi, kasuwancinsu ya haɓaka, suna samun nasarori daga dukkanin ɓangarorin neman kuɗinsu. Wata ranar Juma'a bayan sun bar ofis, tana gida ta yi nisa cikin tunani, domin wata ya raba, ta san kwanakin da suka rage mata kaɗan ne. Sannan ita ma nata aikin da ta sa kanta da yanzu ta fi bashi muhimmanci, har yanzu ta kasa gano bakin zaren. Ba ta so Abdullahi da na sanin yadda da ya da ita. Idan ko haka ne, abu ɗaya za ta masa, shine gano gaske wanda ya kashe matarsa. Shin AA ne ko waninsa? Idan shi ne, za ta taimaka masa da kowane irin taimako yake buƙata daga wajenta. Ta yi nisa cikin tunani, ta ji wayarta na ƙara. Ganin sunan AA ya sa ta ɗaga cikin hanzari, duk da ba su daɗe da rabuwa ba. "Gobe ki fito ofis, da akwai wani abu da za ki taya ni. Na san weekend kina buƙatar hutu, amma ba za ki daɗe ba. I don't want to be bored, that is why." Kasa yi masa musu tai, duk da gobe tana saka ran zuwa wajen Nana, ta mata alƙawarin tare za su je salon a yi musu kitso. Maganarsa ce ta katse mata tunani. "Kin yi shiru, akwai matsala da hakan ne?" "No, ko ɗaya, sai gobe." Ta faɗi, kafin ta yi abin da zai gane ko kaɗan bata so ya mata wannan tsiyan ba. Shi ma bai wani ja dogon zance ba, ya mata sallama akan sai sun haɗu. Ko da ta tashi da safe bata shirya da wuri ba, sai da ta gama kusan komai da take yi. Sai dai kafin ta fita sai da ta kira Abdullah ta ce ya bata Nana. Nan ta bata haƙurin cewa ta bari gobe sa haɗu. Yau wani aiki ya taso mata. Kar ta damu, za ma ta siyo mata chocolate ɗin da ta fi so. Ta yi mata fatan dawowa lafiya suka rabu a wayar.
Ai yadda AA ya kasa nutsuwa da al'amarin nan ko? Da ƙyar idan Bili bata shiga tsaka mai wuya ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.